Kyautar Allah. Haka al'amarin yake, littafi na ɗaya. Ai dama kyauta sai Allah, kuma komai kyautar Allah ne. To menene ma ba kyautar shi ba? Ya yi maka ni'imomi da dama, ya yi mana kyauta da dama. Ai kyauta da Allah ya mana da ni'imomi ba za su lissafu ba. Godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki take da ya bani iko da basirar kawo muku wannan littafi. Amincin Allah ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa, haka zalika kuma sadaukarwa wannan littafi. Allah sarki, to sadaukarwar dai naka ne. Shikenan, gabatarwa. Wannan ɗan labari na kyautar Allah ba a yi shi don cin zarafi ga wasu ko wata ba. Suna da aka yi amfani da shi ma duka ƙagaggen labari ne, idan ya yi kama da labarin wani ko wata akasi ne. Sai a yi haƙuri. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce cikin labarin kai tsaye. Kyautar Allah, littafi na ɗaya, littafin Mrs. Maryam Kabir Mashi ta rubuto muku shi. Labarin da ya fara kamar haka. Jin an tayar da kabbaran sallah ne yasa ya saurin ɗaukar ta yi saurin ɗaukar hijabin ta kai ta saka ta tare da ajiye tarbin da ke hannunta, ta ɗauke ta ajiye ƙaramin ƙur'ani da tarbi, dama alwala yana tare da ita. Ta ɗaga kanta sama ta kalli agogon da ke bakin ƙofar fita na ɗakin nasu, sai kawai ta ga ƙarfe 2:15 na dare. A nan take ta kama rawar jiki saboda to Mrs. Maryam Kabir Mashi dai ta zo da wani sigar labari ne wanda dole sai na ɗauke shi a yadda yake ne zan fi jin daɗin tafiyar da labarin ɗin. Ya zan yi? Na ɗaga kaina na kalli agogon da ke bakin ƙofar fita daga ɗakin mu, sai na ga ƙarfe 2:15 na dare. A nan take na kama rawar jiki saboda na san yayana yana can yana jira na, har sai da na kai ƙofar fita na waigo ga Jamila bata fita ba. Sai na ga wayan, na taɓe bakina na haƙura, na yi gaba tare da kashe fitilar ɗakin mu. Yadda na ga ɗakin mama a janye kuma babu fitila a kunne, shine ya tabbatar min da mama ta fita ita ma. Ina isa ƙofar gida na ga yaya a tsaye ya sha kunu ya murtuƙe fuska. Na ɗan tsorata sannan ne saurin cewa don Allah yaya ka yi haƙuri, ba su tashe ni ba ne. Ya yi gaba kawai bai mini magana ba, na bishi. Kullum yaya sai ya kai ni ƙofar shiga cikin gida bayan masallacin kenan, sannan sai ya juya ya shiga masallaci. Amma yau muna isa ƙofar masallacin su sai ya shige ya ƙyale ni. Allah ya sani ban ji daɗi ba, sai na ji hankali na ya tashi, amma da yake cikin sallah ake sai kawai ne sauri nema na shige wajen mata na tsaya. Sam wajen sallan ya gama cika don sai dai rabawa kawai ne a jikin wajen wata baranda. In ce barandar ɗakunan samarin gidan ne. Ban tsaya komai ba, na shimfiɗa abin sallata da na yi ruku'u na bi jam'i. Mun samu sama da awa 2 ana sallah, sannan za mu iya kiran sallan ɗin ma sallolin sallan tahajjud wacce ake yi a goman ƙarshe na azumi, wacce ake fara ta tsakiyar dare har zuwa sallar asuba. Sannan na gama mutuwa muna jinkirtawa a zaune muna addu'o'i, mai karatun alkur'ani na yi har sai mun yi sallan asuba sannan mu koma gidajenmu. Ina nan ina zaune ina cikin karatun ƙur'anin na ji kiran asuba, kamar an ce ɗaga kai sai na ga ashe ɗaki ne kusa da ni kuma a buɗe take. Hankali na gaba ɗaya ya koma ɗakin, na girgiza kaina alamun mamaki ganin ɗakin kaca-kaca. Zuciyata ce sai ɗakin samari kenan, wai sai na ji zuciyata tana son yi wa wadda ke ɗakin nan magana. Na waiga tamkar ina neman wani abu har na ɓata, sai kawai na ɗaga kaina ina gewayawa, amma ina ya ƙi kamawa. A zuciyata na ce a'udhu billahi minar shaiɗanir rajim, ma'ana dai na kori shaiɗanin da ya kawo min wannan tunani a raina. Bayan na kammalawa ko tsaya gaisa ban yi da ƙawayena ba, na nufi gida don kawai dai in samu yaya kamin ya shiga ɗakin shi ya kwanta. Ina ƙofa a tsaye har ya dawo masallaci, yana gani na duk na wani narkewa alamun zan yi kuka na shagwaba, sai na ga ya murmushi ya zo ya wuce.
Na ɗan matsa kaɗan tare da shi na ce, "Ya barka da asuba. Yaya, wallahi ba su tashe ni ba ne, shi yasa na makara." Ya ƙara yin murmushi sannan ya ce, "Na ji Bilkisu kenan, na ji, tafi maza ki je ki kwanta, insha Allahu ni zan dinga tashin ki, amma ki dinga barin wayar ki a kunne." Ya to yaya, na gode, zan dinga bari. Sannan ya wuce cikin gida. Wannan kenan farkon labarin mu na littafin Kyautar Allah kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance, littafin da ya samu rubutuwa daga Mrs. Maryam Kabir Mashi. A gefe guda kuwa na ɓangaren labarin Kyautar Allah, muna Kano a unguwar Gwauron Dutse. Kwanar titin gidanmu yana kallon gidan Malam Isiyaka ne, Isiyaka Rabi'u. Duk da mu ma muna nan akan kwanar ne, ɗan gaba kaɗan inda ɗan sanda mai yalo riga da baƙin wando yake ba da hannu, a nan muke a daidai kwanar gidan zakka. Aliyu Umar shine mahaifina, sai dai shi a Lagos yake zaune shi da matar shi ɗaya. Mamar mu ce kaɗai a garin nan tare da mu, mu 13 maman mu ta haifa, amma idan ka ganta ba za ka taɓa gane ta cewar ita ta haife mu ba. Duk da dai na san har da gyara, saboda mamar mu 'yar boko ce, saboda idan ma ka bi layin unguwar mu, da zaran ka ce gidan 'yan boko to za a kai ka. Mama tana aikin gwamnati ne, ma'aikatar ilimi, amma ta jiha. Yaya Abdul shine babba, sai kuma yaya Adam wadda mutane suke kiran shi da AAU, Adam Aliyu Umar kenan, sai kuma yaya Ishak, sai kuma anti Badiya, sai anti Asiya, sai anti Hindatu, sai kuma Hassana da Usaina, yaya Hassana da yaya Usaina, sai kuma ni Bilkisu Aliyu Umar autarsu, sai kuma ƙanina, sai ni Bilkisu Aliyu Umar, sai kuma ƙannena biyar a bayana, mata uku maza biyu. Matan su ma ‘'yan biyu ne, amma ana kiransu da Ikram da Husna. Sai kuwa ƙannenmu maza biyu, sai Jamila. Amma a wajen babanmu, ‘ya'ya da ‘yan uwa, muna da ‘yan uwa shida, duk maza, suna can a Lagos wajen mamansu, amma suna zuwa Lagos sai kuma nan Kano, mu ma muna zuwa can dan makaranta ne da asa aka tauye mu, saboda gaba ɗaya yayyena sun yi digiri ɗinsu, mazan har ma da masu digiri biyu. Wannan ne ya hana musu aure da wuri. Ni kaina jarabawar shiga matakin farko na digiri, wato JAMB nawa, ita nake jira ta fito domin na tafi digiri ɗina. Su anti kuwa duk aiki suke yi. Yaya Adam kuwa a can Abuja yake aiki, yanzu ma hutu ya samu ya zo gida. Shi kuwa Abdul ya yi aure, yana can Lagos, yana aiki ne a ma'aikatar hulɗa da manoma. Ya Aisha kuwa yana nan a garin Kano yake aiki, ko kuma in ce malamin makarantar gaba da sakandare ne, wato FCE, a nan yake lecture. Amma Anti Badiya da Anti Asiya su kaɗai suke aiki. Anti Badiya likita ce babba, Anti Asiya ita kuma injiniya ne ta karanta, tana aiki ne da ma'aikatar gina hanyoyi. Babanmu yana da kuɗi sosai, haka mamanmu ma za mu iya kiranta da mai hutu, mu kanmu za ka iya kiranmu da 'yan gata. Sai dai matsalar gidanmu ɗaya shine ba a aure da wuri. Dukkaninmu gidanmu ba a aure da wuri. Dukkanmu Anti Badiya ce da Anti Asiya suka yi aure, su ma ba su fi shekara 2 da yin aure ba. Anti Badiya ce ta haifi ɗanta Ismail, ita kuwa Anti Asiya har yanzu ba ta haihu ba. Shin me yake samu rashin aure da wuri? Mamanmu ita ce ke cewa sai mun yi karatu sosai, ko kuwa ko da kana da wadda kake so sai ta ce ya jira ka sai ka yi karatu. Saboda haka idan gari ya waye baka samu kowa a gidanmu ba, yaya kaɗai ke gida, shi yake hutu. Shi ma yanzu shi ne yake raka ni wajen computer center inda nake course na aiki na a wajen. Wannan takaitacce kenan na farkon labarin littafin Kyautar Allah. To sai dai in ce mu biyo Mrs. Maryam Kabir Mashi don jin yadda za ta kaya tare da ni na kuɗin Hamza. Kuma ni ɗin nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni dai na yi gaba, sai kun zo. Jininmu ya haɗu da AAU, duk da mu 'yan gidanmu akwai mu da son junanmu. Saboda mu ba mu da 'yan uba, dalili kuwa idan muka je Lagos ma sai ka ce ita ta haife mu, haka ita ma 'ya'yan nan nata tamkar mamanmu ne ta haife su in suka zo Kano.
Wannan dalilin ya sa muka kasance ba mu san wani 'yan ubanci ba, amma duk da haka ni dai hankalina da zuciyata yana wajen yayana. Kowa ma ya san da haka, saboda ko hutu aka yi sai ya zo ya ɗauke ni mu yin tafiyar mu Abuja. Can zan yi hutu na na ƙare, amma dan shi ma ba shi da mata ne, shi yasa babanmu yakan hana ni zuwa wurin shi sosai. Wasu lokutan ma sai dai kawai mu yi ƙarya ni da yayanmu mu tafi. Yayana yana shagwaɓa ni, sannan yana son ya ganni cikin farin ciki a koyaushe, baya so ya ga ko faɗa an yi mini. Haka ne ma da zarar na ɓata mishi rai bana iya bacci in ba cewa ya yafe mini ba. Idan ko baya nan to kullum zaka ga mu tare a waya ko kuma text ko kira. Duk da haka mun san lambobin junanmu, mun bi lambobin junanmu family and friends. Saboda haka sai muka yi kiran, mu yi ta kiran junanmu san rai saboda muna family and friend. Dare kuma za mu yi free call. Yaya baya wasa sosai da ƙannen shi, balle in har bana wajen, amma idan ina nan to su kansu sun san za su samu abin da suke buƙata, ko da kuwa tambayar shi wani abu suka yi. Haka kuma idan an tambaye shi sai ya ce a tambaye ni. Haka kuma wajen babanmu ma ni ce yar lelensa. Mama ce kawai dai dama ita bata wasa da kowa, bata kuma nuna wani yar lele ko ɗan lele. Idan kai nan take za ta yi maka hukunci, in kuma kai laifi take za ta baka, za ta ɓata maka komai girman ka, haka komai ƙanƙantar ka, balle in kuma wajen karatu ne. San mama ba ta son wasa da karatu, duk biyun, karatun islamiyya da na boko. Idan kuwa ka ga mama tana murna ko kuma tana nuna maka ƙauna tsawon lokaci, to ka ci jarabawa ne, ko kuma lokacin sallah yayi zaka tashi, to ko lokacin islamiyya, to wannan ne zai sa har ma ka ga ta nuna ma, ko kuwa ta same ka da littafi kana karatu, to in Allah ya yarda kuwa za ku shirya da ita. Allah sarki. Namiji kuma da zaran an yi kiran sallah ka tafi masallaci. Daga dama kuma ga mu ba mu da nisa da masallaci, saboda gidanmu akwai shi kusa da wani gida ne na wani malami ne kuma mai kuɗin gaske. Gidan shi muke zuwa islamiyya, ga masallaci kuma duk gidan nan suke zuwa yin sallah. A nan ake sallan asham da azumi, a nan ake tahajjud ma, kamar dai a halin yanzu ma da muka kasance a cikin azumin Ramadan, saboda yau saura azumi 6 mu gama. Tun kuwa daga jiya har yau ya yake buga mini waya in fito mu tafi masallaci. Ni kuwa dan zan faɗa sai dai na tambayi Badariya ta gidan cewa ɗakin waye a nan ne na yi sallah a ƙofar shi jiya. Suka ce mini ɗakin yaya Kamis ne. Ana gama sallah na shige ɗakin ɗin, na samu biro na rubuta a jikin bangon gidan shi, a dinga tsafta mana. Dama mu muna yar shiri da yan gidan, dan ma mama ba ta barin mu sosai mu je gidan ne, saboda babanmu baya son makarantar boko sai dai islamiyya. Ƴaƴan shi mata ma babu yadda ya iya ne, sai dai kawai maza, iyakacin su secondary school, saboda shi ma su ji daɗin tsare mishi karatun shi na kasuwa ne ya bar maza suke. Ai yanzu kuwa da ilimi yayi yawa a wajen iyayensu mata, su ne suka ɗaure musu gindi suke fita har su yi secondary school, su yi wacce ta wuce haka, ko da ba su gama ba su yi aure. Gashi kuwa ke ba a kai wannan ɓangare ba. Mace ma shi kaɗai, wayo Allah, mace ma ita kaɗai haka za ta kasance, sai dai ki ji tana ce Allah ya baki sa'a, kin ji, ki ji ana faɗa cikin gidan kuwa cewa sai kun kusa yin aure. Idan kuwa baki samu sa'a ba, to sai dai ki ga ana ta shirye-shirye a cikin gidanku, sai dai ki ji an ɗaura miki aure a gida. Su yaya Kamis ne ma na ga har yau ba a yi musu aure ba da wuri a gidan sun ɗin. Mun ɗauki kwana 4 muna musayar magana in ta rubutu a bangon Kamis, saboda ina zuwa gobe sai in shiga ɗakin ne da Badariya. Muka ga ɗakin ya fi kullum hargitsewa. Na ga an yi rubutu kamar haka: in kina son mai ɗakin ɗin ya baki izini ki gyara mishi, sai ki samu ladan shi. Haka muka dinga yi har kwana 4. Cikin na huɗu ne na ga aka gama sallah ya shigo cikin gida kamin a yi asuba. Yana shigowa ya nemi Badiya tare da tambayar ta wake mishi rubutu a bangon ɗaki. Ina kallon Badiya ta nuno ni. Na yi sauri na tashi na fita, manufata wai in samu waje na laɓe. Na laɓe a wani waje har sai an tada sallan asuba sannan na shigo a yi tare da ni. Ina tafiya kuwa manufata kenan na kai ƙarshen katangan sai in tsaya. Sai na ga an biyo ni. Zan ƙara sauri na ji yayanmu na magana. Ƙanwar Bilkisu lafiya? Ƙanwata Bilkisu lafiya?
Ciki na ne na je na ɗan mini murɗa, shine na fito na huta na koma. Zo mu je gida ki sha magani kawai. Kin ji ko? Ya ɗaga wayar hannun shi duka 4:30 har ya kawo kai. Na ɗan so in yi gardama, amma na san halin yaya AAU, sai kawai na je dole, saboda haka sai kawai na bi shi. Muna dawowa kuwa muka ci karo da Kamis, gabana ne ya faɗi, nan take na dinga karanta ƙul huwallahu. Wani ikon Allah sai kawai ya ce mana sannunku, har ma suka yi hannu shi da yayana, sai da yayana ya kai ni har kofan gida sannan ya juya ya koma. Ina shiga kuma Kamis ya biyo ni a baya. Malama Bilkisu, shikenan ba za ki taimake ni kenan ki gyara mini makwancin nawa ba? Da Allah ka yi haƙuri, kaga masallaci muke, duk da nima a noƙe nake, tsokana ne kawai, amma daga gyara kayanka ai ba zai taɓa zama sauƙe mu raba ba. Yayi dariya, ni kuwa ina gani tunda ni ne haka tuntuni nake son Allah ya bani wata hanya da za ta haɗa mu da ke, na same ki na raba kayan nan na baki rabi, sai ni ma na ɗauki rabi, kin ga shi kenan zan fi jin daɗin gyarawa, in ba haka ba na haƙura nema. Na ɗan yi gaba kamar zan tafi. A'a Bilkisu, baki juyo ba, ba ke kika janyo faɗan ba ne kuma za ki gudu ki bar ni da shi? Ko da yake na san fa kina da dalili, masallaci zan samu lokaci na yi sallah, in ku zan aiko Badariya daga san kayan ki in aka yi sallah, kayan da na raba biyu daidai daidai da daidai zan raba na aiko naki. Ni dai na juya na tafiya ta. Bayan gari ya waye na je na samu yayana muka gaisa, daga nan ne ya ɗauko na ɗauko haddata na suratul Yusuf na ce ya biya mini. Muna cikin yi sai ga Badariya, gabana ne ya faɗi, ta gaishe da yayana sannan muka shige ciki. Takarda ta bani wai in ji Kamis, na buɗe tare da faɗar na bani na wallahi ba dan wulakanci ba ne na ce ya gyara ɗakin shi. Allah kuwa Badariya wai sai ta ce mini tsakanin ku dai. Na warware takarda sai na ga an yi rubutu kamar haka. Bayan mun bar wurin yayana, takarda ta bani wai in ji Kamis, na buɗe tare da faɗar na bani wallahi ba dan wulakanci na ce mishi ya gyara ɗakin shi ba Badariya, wai sai ta ce mini tsakanin ku dai wannan kam. Na warware takarda na ga an rubutu kamar haka. Assalamu alaikum. Mulki da ƙasaita daga wajen ku ya fara mata, balle kuma ke Bilkisu, ba a taɓa yin wacce ta kai mai sunanki mulki ba a cikin mata. Ita kaɗai ce ta mulki duniya gaba ɗaya, aka taɓa yin mace da ta mulki duniya wacce ta yi fice. Haka kuma duk mai sunanta ba sa wasa, suna bisa layi. Ya azumi ko da yake ma ana ta ban kwana ai, to ni dai dama nake so na samu a cikin shekara 3 nan, ina so ki taya ni saukewa mu raba kuma, amma babu fiska ko kuma wadatacciyar gaisuwa baya haɗa mu. Amma yanzu ne ni na baki dama duk mu raba abin. Bilkisu, ki karɓi tayina, ki karɓi tayin kayan nan nawa. Na san in na samu haka zan ji daɗi a rayuwata, duk da na san ina da 'yar matsala a kanki ƙwaya ɗaya wacce ta hana ni tsayawa na yi tunani, ita ce ilimi. Duk da daga dalilin da abin da yake zuciyata a kwance, hakan yasa na ƙi shiga makaranta. Hakan yasa na shiga makaranta a ɓoye ba tare da sanin iyayena ba. A halin yanzu haka maganan da nake miki na kusa gama difloma na, saura wata 3 na shiga BUK. Wallahi saboda ke na yi karatu. Haka kuma hakan yasa na yi tunani na dinga takura kaina akan kada na yi miki magana sai na ci rabin karatu na a BUK. In na ga za ki fi saurara ta tana, duk da na san shi al'amari irin na wannan daga Allah yake fitowa. Bilkisu, ki yi ƙoƙari ki taimaka ki koma cikin nutsuwarki, ki nutsu ki karɓi tayina na kayan nan. Idan na samu haka, ni na san na haye a rayuwata, sai dai na nemi lahira a duniyan nan kan na gama. Ina sauraron ki daga nan zuwa wasu 'yan lokuta, ki nutsu ki tunani, sai mun haɗu a masallaci. Haka kuma sai kin je kin gyara min ɗaki na, ƙazamin ɗakin nan nawa. Bisalam. Kamis naki. Na yi murmushi, amma fa wannan saƙo na shi rikirkita ƙwaƙwalwata kawai ta domin ban fahimci komai ba a cikin takardar tashi sai kawai gyaran ɗaki. Na ɗan taɓe baki kaɗan na ce mata, ki tafi gida sai na kai wa yaya ya karanta, zai fahimtar da ni me zan yi mishi. Ni dai na fahimci gyaran ɗaki kawai.
Amma dan Allah Badariya, ki gyara mishi ɗakin, shikenan ki kin ga na huta. Badariya ta ce tare da cewar, yaushe zan yi mishi haka? Kina ganin ni ce zan baki sako ki kawo mishi nan gaba? Ta amsa da to shikenan. Muka fito tare, na raka ta har ƙofar gida, sannan na dawo na samu yayana da takarda a hannun shi, na bashi, ya dan Allah ka karanta ka fahimtar da ni wannan Hausar tashi, ni dai ban gane ba. Ya ɗago da sauri, waye? Wani ne, ka san shi ai, wadda kuka gaisa yau da asuba bayan mun koma daga shan magani. Ya ce na gane shi, Kamis kenan. Ya shi ya karɓa ya karanta, ya mayar gefe ya ajiye na hannun shi. Me yake nufi? Ki bar ta a hannunki, in kika ƙara wayo kika nazarin ta zaki fahimta, amma a iya fahimtar da ne kamar son ki yake, amma idan haka ne gaskiya ne ki bi a hankali da mama. Ko ni dai nan da kika gani ban goyi baya ba, saboda kin ga yanzu ma yanzu zaki fara karatun ki, kuma yayu nawa ne a gaban ki? Har uku, duk kuma ba su yi aure ba. Dan kin ga wannan matsala ne babba, kada ki yarda ki jefa kanki a matsala. To yaya, me zan ce mishi? Duk ranar da kika ƙara yi mishi magana, ya miki magana, ki ce mishi babanku ba yanzu zai miki aure ba sai kin yi digiri. To yaya, zan koma, ina zuwa, zan dage. Shi kuma in ya ce ya fita hanya ta, zan ce mishi a'a, kada ki yi haka, kada ki ma ki kula shi, kina ji na? Na ce to dan Allah ka san shi ma ba zan yi hakan komai ba, kuma in dai zan yi zan daina zuwa masallacin ma na ƙofar nan. A'a, ki je sallan ki kawai, saura kwana 2 ne fa kawai, muna nan dai da rai, daga yau sai gobe, ba shi kenan ba, mu ci gaba da harkar ki kina kana na zuwa muka ci gaba da abin da muke yi. To shi kenan. Kwanaki 2 kenan da yin sallah, ƙawayena duk suka zo gidanmu kawo mini ziyarar sallah. Mun sha hira da su har sai da na ji hiran ta ishe ni, da suna ta hiran samarin su da za su aura. Ni dai bin su kawai nake yi da kallo, saboda ni ne na san abin da ban isa ne ba kenan a gidanmu. Yamma na yi na raka su titi suka hau mota, saboda duk mazan gidanmu ba sa nan balle su rage musu hanya na su kai su gidajensu. Da yamma yaya ne kawai, yayana ne mai yin wannan kuma baya nan, dama shi zai yi min komai. Ni dai na san kawai shi ne kaɗai zai yi mini wannan. Ko baƙi yayi idan na roƙe shi zai kai su har gidajensu. Muna dawowa daidai ƙofar gidanmu, gidansu Kamis, sai kawai na ga ya tashi ya nufo inda muke. Bilkisu, ina yinin ku? Muka amsa baki ɗaya. Baƙi muka yi ne amma ba a gaya mani ba. Haba dan Allah, ina zan ganka balle in gaya maka? Haba Bilkisu, gida nawa ne tsakanin mu ni da ki? Ai da kin aiko Hamza ma zai iya gaya mini. Kamin na bashi amsa sai muka ji hon. Da na waiga na ga yayana, dama kuma na san hon ɗin motar gidanmu ne. A nan take na tsallaka wajen yayana, ya ina ka tafi ka bar ni? Na faɗi haka cikin siffar shagwaɓa. Ƙanwata gani nan, ai na ga kin yi baƙi ne shi yasa na bar ku ku gana. Tun safe shine ka tafi ka je ka daɗe. To ai na yi laifi, ai haƙuri. Ina za su yanzu? Gida. To ku shigo mana na kai ku. Na buɗe motar na shiga gaba. A'a, ki je ki yi musu magana tukunna. Na yi murmushi sannan na fita. Bayan mun yi sallama da Kamis ne muka shiga motar yayana. Su kuwa dama Hotoro suke, saboda haka sai da muka koma gida muka gaya wa mama sannan muka tafi kai su. A mota su Rayanatu suna tsokana na, Bilkisu ashe kina da saurayi sai ki ce mana baki da shi, kuma wallahi mai hankali dan gayu da shi, gashi kyakkyawa. Ai da sai ki bari, bai kai ni kyau ba dai, duk tsiyar shi ba wani kina son shi, ni ba na son shi. Ya ce to shikenan su bari, wallahi ni babu ruwana da shi. Ai dai bai ce komai ba. Su kuma suka ci gaba. Nan ne ya ji mun fara yamutsi, sannan ya ce kai ya isa haka, ku bar maganan nan. Sannan muka yi shiru har muka isa, babu wanda ya ƙara magana saboda sun ɓata mini rai. Sai da yana sa baki sannan na yi musu sallama. Daga nan sai ga yana ya karya ya shiga kamar zai nufi kasuwar Sabon Gari, kuma sai aka sauke. Da muka je kasuwan Sabon Gari, ni dai ban ce masa komai ba, sai na ga mun zo ya shiga ya faka mota sannan muka fito. Murna ne ta kama ni. Yana gaba ina biye da shi, ne saurin shan gaban shi, ya dan Allah ice cream, ice cream. An ƙi, ba na hana ki shan sanyi ba ne, madara ce fa. Murmushi ya Bilkisu kenan, ki ce ke dai kawai dan Allah in saya miki, amma ba wai babu zancen ke min wani irin yanayi. Yaya ya sa ɗan yatsan sa ya ɓalla shi alamar dai in yi shiru a bakin shi, alamar na yi shiru a leɓɓan shi ya saka ya wuce. Ni kuwa ina biye da shi tsaye tare da nuna mini ɗan yatsan shi, kin ga wajen zama can, ki je ki jira ni. Na ce to. Na yi hanyar wajen. Bayan yaya na zauna ya sha lemun gwangwami, shi ne Coca Cola, sai na ji ya yi magana, Bilkisu, na raba ki da Kamis Na raba ki da Kamis, amma na ga alamar ba za ki rabu da shi ba. Kin san dai ba zan taɓa ƙin abin da kike so ba, in dai har ba zai cutar da ke ba. Amma babanmu, baban shi da mama ba za su taɓa yadda ku auri juna ba. Ni a nawa tunani, ke ma ya kamata ki ajiye duk wannan soyayya ki fara sai kin ƙara girma. Kada ki yadda ta shiga zuciyarki yanzu. Yaya, me ne wai soyayya dan Allah? Ya girgiza kai. Ba na son shirme, kin san ta ai. Wallahi yaya, ban san me soyayya ba. Ki bar wannan maganar, zaki san ta nan gaba kaɗan in lokaci ta yi. Ya to wallahi ni ya babu ruwana da Kamis, shine da yake ta shishige min. Abinda nake so ki gane shine ita soyayya da zaran ta miƙe hana ki yin komai za ta yi, a hankali take shiga zuciyar mutum. Anyway, babu yadda ka iya. Bar maganar kawai, ki dai kiyaye sosai. Insha Allahu zan kiyaye. A kullum kuwa sai Kamis ya turo Badariya wajena da saƙon gaisuwa ko takarda ko saƙon kayan ci. Wasu kuwa zan karɓa, wasu kuwa na ƙi karɓa, amma dai ban taɓa mayar mishi da amsar takarda ko ɗaya ba. Ita kuwa ta fi kama in fita unguwa. In har ta kama in fita, to yana ƙofar gidansu yana hango ni zai biyo bayana. Wasu lokuta da dama zan biye mishi ne mu tafi tare, wasu lokuta kuma ba na biye mishi, sai dai in sha kunu ne fuskan shanu ko in ce mishi kaina ne ke ciwo. Wannan kenan. Yau tsawon watanni 3 kenan da haɗuwata da Kamis. Yayana ko ya koma Abuja tun da daɗewa saboda hutunsu ya ƙare. Haka kuma yau dai cikin farin ciki nake saboda yau ne zan fara zuwa makaranta domin fara karantar digiri na akan English. Yayana ne ya zo tun daga Abuja domin ƙara mini ƙaimi, shi zai kai ni makaranta. Muna tafe ina yi mishi shirmen da na saba yi mishi, shi kuma da yake mutum ne mai haƙuri bai iya ko da ya mini tsawa ba, sai dai dabaru kan kala kala. Sai da ya raka ni har ɗakin da nake ɗaukan darasi, lecture room, sannan ya yi mini sallama da suna sai an tashi. Tsawon watanni 4 kenan ina fama da karatuna na digiri. Hankalina yana nan a kwance ina karatuna, duk da makarantar mu ɗaya da Kamis. Shi ma ya fara ɗaukar karatun digiri ɗinsa, sai dai shi akan commerce ne yake, commerce yake karanta. Saboda haka ba wajen ɗaukar darasin mu ɗaya da shi ba. Murna ta ɗaya dai jarabawar da muke yi. Ni ko murna ta ba za ta wuce zan je Abuja hutu gidan yaya ba, duk da dai su mama sun hana, amma na san da magiya da mita zan dinga yi za a bar ni. Idan kuwa wani abu ne shige mini duhu, da zarar na buga wa yaya waya zai fahimtar da ni a waya. Yau da ya kasance ranar Laraba ce wacce ta yi daidai da kammala jarabawar mu. Murna a wurina ba a magana saboda yaya ce yana zuwa Juma'a zai tafi da ni. A ranar kuwa ba ni da sa'a saboda babu wadda zai zo ɗauka ta daga gida. Anti Asiya sun tafi semina a Lagos. Mama mitin suke yi a can, saboda haka motar haya na hau na taho. Ina tafiya har gidanmu, har sai da na wuce na ji an ambaci sunana. Ina waiga na ga Kamis, da alama hankalin shi a tashe yake. Bilkisu, ya jarabawa? Ina fata an gama lafiya. Na amsa da lafiya ƙalau. Badariya ne take gaya mini Abuja zaki tafi ranar Juma'a. Hala haka ne ko? Wai me yasa kike son zuwa Abuja nan ne? Saboda yayana. Amma Bilkisu, ba shi da mata fa. Na ɗaure fuskata, ban gane ba shi da mata ba. Kin san ko a musulunci ya hana ku kaɗaita tsakanin mace da namiji, balle babu kowa. Kwana kuma kike yi a gidan nan fa. Menene ne in dai har ba shi da ilimi da Kamis? Bana so, bana so. Kada ka ƙara. Idan kuma kana so mu daina gaisawa kwata-kwata, to shi kenan, daga yau kada ka ƙara mini magana. Na juya abina na tafi. Tun daga ranar ko kallon hanyar ƙofar gidansu ma bana yi. Ranar wata Juma'a kuwa sujjada ce kawai ba mu yi wa mama ba saboda ta bar ni in tafi, shi ma sati ɗaya. Ragowar sati biyun kuwa na tafi Lagos. Muka ce mun yarda. Har ɗaki na je na ɗauki akwatina. Da rawar jiki mama ta kira ni, "Bilkisu, zo." Na zo na tsugunna gabanta. "Dama ina so mu yi magana da ke, amma ina so ki bani gaba ɗaya hankalinki. Ki daina tunanin komai sai nutsuwar da na ce ki. Bilkisu, ki kula da rayuwarki, ki fahimci cikin yarana ke kaɗai ce Allah ya wa baiwar wayo da fahimtar al'amuran rayuwa da wuri. Yau ina so ki sani ina yi miki wani ɗan guntun darasi ne, don haka ki nutsu. Tashi ki je gaban madubi ki kalli kanki, ki cire mayafin nan da yake kanki." Na je gaban madubi na tsaya, na cire mayafi kamar yadda ta ce. Na ce, "Bilkisu, kalli kanki tsaf a madubi, ki gaya mini kina da kyau ko baki da kyau."
Na ƙura wa kaina ido ta madubi, na gani dai yadda na san haka nake, amma nan dai mama ta ƙyale ni in tafi. Sai na ce mata, "Mama, ina da kyau." "To kin ga wannan kyan naki shine shedan zai iya amfani da shi ya cutar da ke, ko ya cusa wa wani ɗa namiji sanki, ko kuma ya cusa miki kusantar ɗa namiji, ko shi ya kusance ki ko waye. Kada ki yi la'akari da yaya da ƴaƴana ko kuma yayanki ko kuma uban da ya haife ki, to duk shedan zai iya aiki a kansu. Babu batun yaya ko uba. Saboda haka ki kiyaye, ki kama kanki da Allah." Na ce mata, "To mama, zan kiyaye." Ni kuwa dan ta ƙyale ni ne kawai ne haka. Ta ɗauko ₦1,000 ta bani. Allah ya tsare. Na bi ta da ido. Ina fitowa, yayana na zaune a falo ya kalle ni. Katan ɗin yaran nan na Tom and Jerry, yana ta dariya. Yana gani na miƙe tsaye da makullai a hannunsa. To ya to ku gaishe mini da antin naku in kun isa Lagos ne, ga saƙonta nan ku biya ku bata, in kuma za ku tafi ku saya mata kayan cefane, ka san suna da tsada a can. Duk na gaya wa Bilkisu. To mama. Ya iso ya karɓi akwatin hannuna ya sa a but, sannan ya zo dawo ɗauki saƙon mama yayansu. Ina Allah sarki, kyautar Allah. Bayan da ya kai but ya dawo ya ɗauki saƙon mama yayansu, ina so ka ƙara kula, ba zan dai gajiya da faɗa maka ba, a yi ƙoƙarin sama mini surka. Ta faɗi haka tare da yin gaba ba tare da ta jira abin da zai ce ba, alamun shigewa cikin gida da alama dai kunya take ji. Mun taho, Kamis ya tsayar da mu. Na yi zaton yaya ba zai tsaya ba, amma sai na ga tsaya. Kamis ya zo ta taga ya dafa ta, ya zuge gilashin motar suka gaisa, sannan ya juya kalli inda nake. Ya zo, "Bilkisu." Ya faɗi haka tare da cewa Ya sa hannu a aljihun shi ya miƙo mini wani envelope. Ban karɓa ba, ya ɗora min akan cinyata. "Sai kin dawo. Da dai ina son lambar wayarki, amma na ga sauri kuke yi, ki bar ta, tawa tana ciki, za ki iya amfani da ita in har kina son bani naki." Shi kaɗai ya yi maganar shi. Hajiya ta ce a yi miki a dawo lafiya. Na taɓe baki, shi kuwa ɗaga hannu ya ja da baya, sannan ya dawo ce a dawo lafiya. Ga mamaki na sai na ji yaya ya ce Allah ya sa, sannan ya ja mota har sai da muka fito daga cikin garin Kano. Ya bai ce min komai ba, haka ni ma ban ce mishi komai, kuma ban iya ɗauki takardar nan daga kan cinyata ba. Yaya ne ya juyo ya kalle ni, "Ƙanwata, kin yi shiru, wani abin ne ya faru?" Kawai murmushi, ai mutumin nan ne ya dame ni. Ya sai da wani murmushi mai fidda sauti shi ma. Bilkisu kenan. Shi kaɗai ya ci gaba da tuƙin shi. Na samu nutsuwa. Wannan hakan ya sa muka tafi. Kwanaki na 5 kenan na samu a gidan yaya, lafiya ta kalau. Yaya mutum ne ɗan gayu mai tsaftan gaske, hakan ya sa gidan shi tamkar da mace a ciki, don ba ni da wata matsala. A unguwar Area 11 muke Garki, a nan yake zaune. Gashi tsarin unguwa ne da babu ruwan wani da wani, sannan gashi babu ba bincike nake ba, sai dai kawai in kasance haka. Gashi ba abinci nake ba, zai taho mana da abinci ne in ya tashi ofis. In kuwa da daddare ne, za mu je mu fita mu ci abincinmu a wani hotel ko restaurant. Sai dai idan na yi nishaɗi ne, nakan yi mana girki mai kyau mu ci ni da yaya. Ne kuwa idan in ya fita, zan shiga ɗakunan gidan na gyara su fes fes ko ina tas, in ɗebi ƙananan kayan shi na wanke mishi, na zauna na yi ta kallon satellite. Yau ma dai hakan ta kasance. Ina kwance ina kallon NBC 2, sai na ga sun saka wani fim mai kyan gaske. Tun ban ba da hankali na akai ba, har sai gashi na ba da attention na sosai. Ina bin yadda fim na yake tafiya da yadda suke tafiyar da al'amuransu a hankali da saurayi da budurwa, har ya zo inda yake makale da ita a ƙirjinsa gamgam, kamar wani zai ƙwace masa ita. Yana shafa gashin kanta da gefen fuskanta zuwa kumatunta, ya ce, "I love you, you are beauty." Ta limshe idanunta, sai na ga take ya haɗa bakin shi da nata. Na yi saurin rintsa idanuna lokacin da na ji wata irin kunama ta bi dukkanin sassan jikina tana harbi. Na yi saurin tashi na kashe tibin ɗin. A nan take na ji jikina ya ɗauki rawa, na dinga kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na dawo na kwanta a doguwar kujera, amma ina da zarar na rintsa idanuna sai na dinga ganin abin da suke. Na miƙe na ɗauko Alƙur'ani na buɗe ina karantawa, amma da zarar na kawo aya sai ya sake faɗo mini. Na kalli agogo na ga 12 rana. Yaya da shi da gidan nan dai sai ƙarfe 2. Da zarar mun ci abinci kuma zai koma sai ƙarfe 4. Na tashi na tafi ɗaki na tsaya a gaban madubi, sai take maganar mama ta faɗo mini a rai.
Na tuɓe ɗan kwalin kaina, na sake gashin kaina, na barbaza wadda na ɗaure. Na ga ya zo daidai yadda na gani na wancan kaset ɗin. Na tuno da yadda na ga ya zura hannun shi yana gyara mata, shine har ya kai ga cewa wannan "I love you" ɗin tare da cewar kina da kyau. Me kyau? Na tambayi kaina tare da limshe idanuna na buɗe, sai kawai na ji murmushi ya ƙwace min wanda ban yi zato ba. Ko ina da kyau ne shi yasa Kamis ya liƙe mini ne haka? Ne sauri na faɗa gado wadda ke kusa da ni. Kamis, na faɗi haka a zuciyana, na kwanta da gingine, na ɗora ƙur'ani a ƙirjina, na ci gaba da karatu a hankali, idanuna kuwa a limshe suke. To ni dai ban san me ya faru ba. A tunanina dai bacci ne ya ɗauke ni, sai kawai na ji ana shafa gashin kaina a hankali tare da sumbatar kumatuna. Kiran sunana da aka yi a hankali shi da ya biyo bayan hakan ne ya firgitar da ni. "Bilkisu, Bilkisu, ƙanwata." Na buɗe idanuna a hankali, na ga yayana ne. Na yi murmushi, shi ma ya murmushi. "La yaya, ka dawo?" Ya ɗaga min kai alamar eh yadda. Daga nan kuma sai na ji ya yi ajiyar zuciya, ya sa hannunsa duka biyu ya shafa saman kanshi, ya mai da idanun shi ya limshe tare da wani irin numfashi, ya buɗe idanun shi, sannan ya ɗan sa yatsa ya lakuci kumatuna. Sai na ji ya ce, "Kina da kyau ƙanwata, tashi mu je mu ci abinci." Gabana ne ya faɗi jin ya ce kina da kyau. Na ce, "Yaya, me ne kyau? Ko da yake ka bar shi, in ka dawo daga ofis an jima sai ka min bayani. Ni ji nake ma kamar na tashi mu tafi ofis ɗin nan. Tashi mu ci abinci, kin yi sallah?" Na girgiza kai. Ya sa hannu ya mare ni ɗan kaɗan, ba sosai ba, sannan ya ce, "Kina wasa da sallah Bilkisu, to za mu yi mugun ɓatawa ba kaɗan ba." "Yaya, bacci ne fa ya ɗauke ni." "To da baccin ya ɗauke ki, wani gari ya kai ki?" Dariya na kai, "Yaya, ni ma ai ban san inda yake kai mutum ba in ya ɗauke shi. Ko kai ka san inda yake kai ka ne?" "Eh, ni na sani, garin ku yake kai ni." "Ina ne? Garin Kano kenan?" "A'a, garin da yake kai ni garin kun ke kaɗai ne a ciki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin aljanu fa kenan yaya. Yayi murmushi. "Tashi, bana son shirme da shashancin nan. Kullum ke baki girma, ba za ki san yanzu me ki gane me duniya take ciki ba sai shirme. Ni dai yaya kawai ka shirya ka kai ni wajen na gani." "Wa? Wajen wa?" "Duniyar mana, tashi." Ya faɗi haka da ƙarfi har sai da na ji tsoro. Na tashi da sauri tare da faɗar, "Wayo Allah yayana, ba za ka je da ni ba?" Bai bani amsa ba. Tafiya ɗakin shi ya kwanta. Bayan mun gama cin abinci ne na tashi na ɗauko mayafina da jaka na fito. Yayi dariya, "Wai ina za ni da ke ne?" Ta ce, "Ofis ɗinka mana, ni ba zan zauna a nan ne kaɗai ba." "To tafi, tashi mu je." "To in an tashi sai mu je kasuwa mu yi sayayya ko?" "To yaya, ina zuwa kuwa." Bayan da muka shiga ofis ɗin shi, ya nuna mini doguwar kujera, manufar shi dai in zauna a wurin tare da cewar na yi mishi shiru. Haka yasa na buɗe jakata domin in samu littafin karantawa, sai kawai na ci karo da envelope ɗin da Kamis ya bani. Na jawo ta na farke, sai na ga wani ɗan ƙaramin zobe ya faɗo. Na ɗauka na duba sosai, sai na ga ɗigon kwalliyar shi kawai ya yi kyau. Na sa a ɗan yatsa na na biyun ƙarami, sai na ga ya shige ya zauna ɗamas. Na buɗe cikin takardar, sai na ga kuɗi ne ‘yan dubu dubu guda biyar a takarda. Na buɗe na fara karantawa kamar haka: "Bilkisu, ki buɗe zuciyarki ki saka ni komai ƙanƙantar ta a ciki. Na samu kaina cikin ruɗanin rayuwa tun shekarun baya, amma ke da alama baki san ina yi ba. Ki taimaka mini da son ki yake nema ya kai ni ga halaka, ko zuciyata za ta yi sanyi. Bilkisu, I love you. Kyakkyawar fuskanki kullum ita take ƙara wa idanuna makanta, ballantana ba su samu murmushinki ba. Da zaran sun samu murmushinki da idanuwana, to sun soma gani kenan. Ki taimaka wa rayuwata, ki karɓi soyayyata, sannan ki yi haƙuri. Maganar da na gaya miki rannan, na lura ta ɓata miki rai, ki yi haƙuri. Ba ni da dama da hannuwana da sun shafi gefen fuskanki a yayin da zan ce ki yi haƙuri, amma da Allah idan kika karanta ki shafa min gefen fuskarki da kanki. Ki limshe idanuwanki, kana ki buɗe ki haɗa gami da murmushi. Na yi imani saƙona zai same ni a jikinki. Ga namba ta nan, ƙila ki yi amfani da ita wata rana. Kada ki ɗauki kuɗin ciki, na wani abu ne, na shan ruwa a hanya ne. Ki gaida yayanki, ki kula da rayuwarki don Allah. Ki tuna Allah ya yi miki baiwar kyau. Dama kowa irin ku shaiɗan ne suke bibiyar ku a baya saboda ya tura ku ga halaka. Na gode.
Da karantawar da kika yi. Kamis, bisalam. Wani irin daɗi ne ya ziyarce ni take na yi murmushi, sai kuma na shafi gefen fuskata tare da limshe idanuna kamar yadda ya ce. Na yi sauri na buɗe saboda ji ne kamar zai yi mini irin na cikin talabijin ɗin nan da na kalla. Sai na ɗauki wayata na daddanna lambobinsa, bugu ɗaya na ji ya ɗauka tare da cewa assalamu alai. Ai kafin in gama sai na ji an ce Bilkisu, na gode da baki manta da ni ba. Wa ke magana? Na ce Kamis ne. Ya aka yi ka gane ni ce? Muryarki mai daɗin gasken nan duk inda na je ta zan gane ta a ƙwaƙwalwata. Na yi ‘yar dariya da murmushi, kai Kamis. Sai na ce Allah kuwa Bilkisu, babu ƙarya a duk maganan da zan gaya miki. Na koma na kwanta a doguwar kujera. Bilkisu, wai kina ina ne? Waye kuma na ji kina kira? Na firgita na kashe waya tare da tashi zaune. Yaya ne tsugunne a gabana. Yaya la kai ne? Bilkisu, kada ki kuskura ki mini haka. Ina tare da ke, ina so in ga kin yi rayuwa mai kyau, na gina miki rayuwarki, kina son ki ruguza ta. Ba na ce miki kada ki tsaya ki yi wani batun soyayya har ta shiga zuciyarki ta hana ki karatu ba. Ya sa hannu ya karɓi takardar da ke hannuna da kuɗin duka ya miƙe ya tafi da su. A hankali hankali na ne na ji ya tashi, ba wai don kashe wayan da na yi ko kuma kuɗin da ya ƙwace ba, a'a, saboda na ga ran yayana ya ɓace. Gashi idan ran shi ya ɓace, tsoron zuwa inda yake ma nake yi, saboda gaba ɗayar jikin shi har wani rawa yake yi in ran shi ya ɓace. Allah sarki. Tsawon minti 5 ina zaune shiru, ko ɗaga kaina ban yi ba, ballantana na kalli inda ya nufa da takardar da ya ɗauka. Da ƙyar na ɗago kaina na hango yaya ya dafe kanshi da hannu bibbiyu, ga takardar nan gaban shi da kuɗin nan, da alama karantawa ya gaban shi ko sai faɗuwa yake yi ɗas ɗas nema haka. Ya ɗago ya kalle ni bayan saukar da numfashin da ya yi ya kai sau 7. Idanun shi sun yi ja. Na sauri na sunkuyar da kaina ƙasa, to ba zan iya kallon shi a haka ba. Taso nan, ya faɗi wani haka da ƙarfi da tsawa, sai da ya mugun firgitar da ni. Ai ban san lokacin da na isa gaban shi ba. Yaya, yaya, ka yi haƙuri wallahi. Ai kafin in ankara kawai sai wani mari da na ji, sai kuka. Ya ɗago ya ƙura mini ido ya kalle ni, ni kuwa duk jikina rawa yake. Ya mayar da hannun shi ya ɗago haɓata yana kallo na, bai ce mini komai ba sai girgiza kan da ya yi kawai da girgiza kafar shi, alamar wani irin yanayi da yake ji. Ya yi sama da minti 4 haka, sannan ya yi wani irin murmushi mai ɗauke da takaici da ɓacin rai. Ya ɗago ‘'yan makullinsa ya hulla su saman tebur. Ɗauka ki je mota, ina zuwa na same ki. Na ɗauka da rawar jiki na nufi doguwar kujera, na ɗauki jakata da takalmina ma a hannu na fita da su. Har sai da na kai wajen ofis ɗin sannan na tsinci muryar shi a kunne na yana cewa ki saka takalminki. Na yi sauri na sa takalmina cike da tsoro, sannan na waiga na ga bayana. Na yi gaba da sauri, tun da na shiga mota nake faman kuka. Haka na ɗauki sama da minti 30 a mota sannan na ji ya shigo gefe ɗayan motar. Gaba ɗaya na ƙara tsorata, gabana sai faɗuwa yake. Ya shigo ya zauna, bai ce mini komai ba, ya ja mota muka yi gida, kuma bai ce mini ƙala ba har muka isa. Ni kuwa ɗaki na wuce na haye gadona na shiga aikin kuka. Da na ji kukan nan ya min yawa don kaina, na tashi na fito falo na sami yaya yana kwance saman doguwar kujera, ya irin kwanciyar nan ta gajiya. Na tsugunna a gaban shi daga nesa kaɗan. Ya dan girman Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba wallahi, ni babu ruwana da shi, shi yake ta bina, ba na son shi yaya. Ya ɗago kai ya kalle ni. Tashi ki bani wuri sai na neme ki. Na ce mishi to. Na miƙe na tafi ɗakina. Har dare yayi yaya bai neme ni ba, sai abinci da ya zo ya turo mini ta bakin ƙofa tare da cewar na tashi na ci abinci. Ya ja mini ƙofa ya tafi. Tun daga nan ban sake ganin shi ba. Na gan shi ma ya canza mini fuska. Sai dai yau da tsiya kuma akan dole sai na ci abinci da ya kawo mini. Na ƙara wani laifi, na ɗauki abinci na dinga danna shi a cikina, saboda in ban ci ba ma zan ƙara laifi ne. Sai da na ga babu komai a kula na ajiye kula. Ban iya zuwa kicin ba, nan na tashi na barta, na shiga banɗaki na wanke hannuna da ruwa, sannan na sha na dawo. Na ci gaba da aikin kukana.
Tun asuba ya tashe ni, ya miƙa mini ruwan zafi, ya ce na yi wanka na shirya kayana, Lagos da mota yanzu. Hankali na ya mugun tashi matuƙa, lallai na san ran shi a ɓaci, amma ban isa na nuna mishi ba. Da gudu na tashi da sauri na je na yi wanka, na haɗa kayana na shirya. Ban fi minti 10 ba na fito da akwati na, na ce mishi ina kwana. Ya amsa mini ciki ciki tamkar dole, ya miƙe ya fita. Sai da na shiga mota shi ma ya shiga, sannan da ƙyar na ce saƙon mama na sa a mota. Amsar da ya bani kenan. Tun daga lokacin bai ƙara ce mini komai ba. Tun muna tafiya ina satan kallon shi har bacci ya ɗauke ni. Ina bacci na a daidai lokacin da na fara jin na ja mayafina na ƙara mayar da idanuna na limshe. Cikin sanyin murya na ji yana cewa, "Bilkisu kenan, na fi son ki fiye da kowa a cikin ƙannena. Idan dai har kika yi tunani, ya kamata ki san abin da nake buƙata. Haka kuma na fi son ki fiye da kaina a duniyan nan." Idan dai har shi ɗan uwa ko kuma aboki. Sai ya yi shiru. Ni ma na yi shiru kamar ban tashi ba. Sai na ji ya ci gaba da cewa, "Wai Bilkisu, za ki karɓi soyayyar wani? Ni kuma ina ƙoƙari na ga kin fita daban a cikin ƙannena a cikin gidanmu wajen karatu, kamar yadda Allah ya baki kyau kika fita daban a cikinmu, amma za ki zo ki ruguza wa kanki rayuwa har ki karɓi soyayyar wani ba ni ba." Ya ƙara jan mayafi ya rufe ni. "Ƙanwata kenan, ba na son ɓacin ranki ko kaɗan." Ya zauna a wajen matuƙin shi, sannan na ji ya tashi motar. A zuciyata na ce dama kashe motar yayi ba ban sani ba. Sai da muka samu tsawon minti 12 sannan na buɗe idanuna tare da alamar tashi daga bacci. Nema na samu wani irin yanayi da na ji kaina. "Yaya, ba mu kawo ba ne har yanzu?" "Eh, ba mu zo ba, a Ibadan muke har yanzu, mun kusa kaiwa. To in Allah ya yarda za mu isa da wuri yanzu." Ce to shikenan, ni yau sauri nake yi saboda yau zan koma Abuja. "Yaya, kai haƙuri ka kwana mana, yamma za ta yi maka fa." "Babu abin da zai faru, ba abin da kuma zai sa in kwana, saboda gobe muna da aiki." "Kwana ɗaya fa kaɗai yaya." Murmushi kawai ya yi. "Bilkisu kenan, ba na buƙatar na yi hakan ɗin, kin san kuma ba na son ɓata miki rai." "Me yasa ke kuma a kullum kike so ki ɓata mini rai?" "Ka yi haƙuri yaya, ni ma na manta da komai, ban san hakan zai kasance ba." "To me yasa kika buga mishi waya kuma?" "Ni dai yaya ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba daga yau." "To shikenan, na ji, kada ki ƙara." Na ce to. Wacce ta haɗa mini da wani irin jin daɗi sabo saboda yayana ya huce ya haƙura. Mun isa Lagos lafiya lau, 'yan gida suka taho suna ta murna. Muka samu sa'a babanmu yana nan, na gaishe shi sannan na bashi waje shi da yaya. Babu yadda ba a yi da yaya ba, har mutanen gida. Ya ce shi dai ba zai yiwu ya kwana ba, yana da aiki a ofis gobe. Yau ma kashe aiki kawai yayi ya taho. Muka yi sallama da shi wajen ƙarfe 5 na yamma ya tafi. Ni da su Awwal kuwa a nan muka kasance lafiya ƙalau, duk da ba 'yan mata ba ne, babu 'yan mata a gidan. Bayan kamar kwana 2 sai na je na samu anti, muna nan zaune, na gaya mata abin da ke faruwa tsakanina da Kamis. Na ɗauko takardar da ya bani na bata ta karanta, na gaya mata duk yanda muka yi da shi. Ta shiru sannan ta ci gaba da magana. "Bilkisu, na fahimci wani abu wadda ba za ki taɓa iya fuskantar shi ba ƙila sai nan gaba. Shin Bilkisu, in kina so in nuna miki, kin san so kuwa?" Na girgiza kaina. "Shi ma yasa lamarin ki yake cikurkuɗe miki, kuma maganar yayanki yana son ya kare ki ne daga rigimar so, yana da gaskiya. Wallahi karatun ki zaki shine kaɗai, amma da zaran kin shiga soyayya to zai yi rauni, kuma baya son haka ta faru a gare ki. Ni dai shawara ta a gare ki, ki daure ki guje wa Kamis ɗin nan zuwa lokaci kaɗan da zaki karatun ki a ruwan sanyi, ki tsaya ki bashi lokaci, ki mishi bayani sosai ya gane ya ƙyale ki, sai ki yi karatun ki yadda ya kamata. Na san da zaran an samu lokaci in kika yi mishi bayani zai saurare ki sosai, kuma tun da yana son ki zai iya jiran ki har zuwa lokacin da zaki gama. Idan har da rabo ma ke rabonsa ce, sai ki ga an yi. Ni ma dai shawarar yayanki ita zan baki, ki kula da kanki sosai. Kin ga Shiga makarantar gaba da secondary, gashi nan Allah ya yi miki kyau sosai. Saboda haka komai da kika gani yakan iya faruwa a gare ki. Ki kiyaye daga shaiɗanun mutane, yawa suke da shi a duniya. Na ce mata, "To anti, na gode, zan kiyaye." Kullum dai muna waya da Kamis. A hankali a hankali na fara samun kaina cikin wani irin yanayi da zaran ba mu yi waya ba ban jin daɗi. Haka nake so mu rinƙa waya da Kamis saboda maganar da yake min cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, tamkar yana yi mini magana ne na rarrashi. Ranar Juma'a na cika sati 2 a Lagos. Ranar yaya zo ɗauka ta domin mu koma Kano. A ranar ne na yi wanka, na sa wani siket da riga wadda ya kasance dogo 'yar kanti. Na mayar da rigar nan doguwa ce baka wacce, sannan na kawo after dress na ɗora a kai, na taje gashin kaina, na sa maɗauri ɗaya na ɗaure shi in na sake ta bayana. Ina fitowa da akwati sai na ji Musa na cewa, "Kai yaya Bilkisu, irin wannan kyau haka ai sai ki haɗa hatsari a hanya, sauƙin ta ma dai yaya ne zai kai ki." Yaya na kwance a doguwar kujera ya ɗago kalle ne ya murmushi. Na ajiye akwati na juya ina kiran, "Kai dai ka ji Musa, tabarkalla dai, in ji Hausawa." Na shige ɗaki na ce, "To bari dai na ga menene suke cewa ina da kyau." Na tsaya a gaban madubi na fara kallon kaina da karan kaina tun daga ƙwayar idanuna. Farare ne sal, gashi nan kuma da ɗan ƙaramin girma, wato daidai wa daida kenan. Na tsaya na ja lokaci na ƙarewa kaina kallo, na ganta kamar mai kyau. Na juya na ga baƙin da yake cikin nan, ga kuma farin nan. Wannan ɗigon baƙin kuwa ya kasance a tsakiya ne, tamkar wadda aka ɗiga mishi kalar baƙi a jikin shi, saboda ya yi baƙi ƙirin sosai ne. Gashi daidai tsakiya kamar an ɗiga ɗan bulo a ciki. Na shiga kallon kaina, idan na cika kallon idona da yawa sai na ga zan ba wa kaina tsoro, saboda na ga tamkar idon kalan mage ne haka ta ƙura min idan ta ƙura mini idanuwanta masu rikida. Na kalli gashin kaina na duba, sannan na kalli gashin idona, tamkar wadda aka liƙa na kanti ne. Na limshe idanuna na buɗe, sai na ga tamkar yarinyar Turawa ne ta rufe idonta ta buɗe. Na kalli girata, na sa yatsana na shafa, tamkar wadda aka zana ta da jagira. Na kalli hancina, na yi murmushi tare da iza hannuna a saman leɓena don shirme irin nawa. Sai kawai na ga na cire rigana na after dress ɗin da na ɗora. Nan take sai na tuno da 'yar tsanar da take ake kiranta da filla. Haka sai na ga kamar haka na zama. Ban tabbatar da kyan da ake faɗa ina da shi ba sai a yanzu. Nan take na tuno da maganar mamana inda take cewa, "Kina da kyau, wannan kyau da kike gani kuwa da shi shaiɗan zai yi amfani, ko da kuwa babanku ne, balle kuma wani Yahaya ko wa wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, babu ruwan shaiɗan da haka." Na tuno yayanmu ma a cikin gidanmu shine gaba ɗaya ake ce mishi mai kyau, yana da kyau, to amma shi ba fari bane kamar ni, to a wajen wa na samu kyau? Da na tuno da yayyuna da ƙannena duk suna da kyau, amma kuma ni daban ne, shin ina na samo shi? Na yi murmushi tare da cewar, "Kyautar Allah ko kuwa baiwa ce." Allah sarki, ne ma ɗan Hamza nake cewa muna nan dai a cikin littafin Kyautar Allah. Littafi na ɗaya, littafin Mrs. Maryam Kabir Mashi, tare da ni na kuɗan Hamza. Can sai na ji tafiya, na yi sauri na ɗauki rigata, aika min in saka ma ya shigo. "Wai me kike yi ne yau?" "Yaya, ban ɗaki na shiga fa." "To ai sai ki taho mu tafi, ko in ba kya son mu isa da wuri ne? Kin ga fa Litinin za ku koma makaranta. So ne a ce kina gida domin shirye-shiryenki, amma kin ga yanzu sai mun kwana a Abuja saboda abin da ba zan so ba kenan." Muna tafe yana magana har falo. Nan na wuce ɗakin baba na masa sallama, ya sa mana albarka, ce sai in na je in kai da mamarmu. Ya kawo ambulance ya bani, ya ce in kai mata. Na ce to. Ni kuwa dama tuntuni an sallame ni har ma na kashe a kasuwar Lagos. Mun yi ɗan nisa kamin mu bar nan ya Kamis ya bugo mini waya. Ina kallon wayar na kasa ɗauka. Ya yi juyo ya kalle ni, bai ce komai ba. Ya ci gaba da tuƙin shi har sai da ta tsinke, ya ƙara bugowa, sannan ya juyo kalle ni, "Ba kiran ki ake ba ne?" Ya ka ƙyale shi, Kamis ne, na gaya mishi ƙyale ni yaƙi. Ni dai kai mishi magana da kanka, ƙila zai daina. Ɗauki wayar na ce miki ko. Na ɗauka tare da cewar, "Hello Bilkisu, kun taho?" "Eh." "Kamar ƙarfe nawa za ku iso?" "Ba yau ba sai gobe." "Me yasa?" "Abuja za mu kwana." Na bashi amsa a taƙaice, "Idan kun isa Abuja zan bugo." Na ce to. Zai kashe Sai na ce, to ya zai ji? Ya ce a gaishe ka. Na ce to ina amsa. Bilkisu kenan, kin fara da son mutumin nan naki. Yaya, ni fa bana son shi. Allah sarki, yarinya kenan fa. Yana magana na ce sannu. Ya ce da sannu ‘yan magana, kamar yadda ‘yan magana suke cewa da sannu ruwa ke kama shuka. Na yarda da hankali Kamis zai shige jikinki sosai da sosai, zai ɗanɗana miki madarar son shi wadda ya daɗe yana buƙatar ya baki ita. Ni kuwa har ma da yawan haɗuwar da muke da Kamis ne ma ya sa, saboda kullum yana tsaye a bakin wajen fakin na motoci yana jira na, da zarar an kawo ni zai iso gare ni. Kai har ni ma sai da ta kai na gane inda yake tsayuwa. Idan ko ban gan shi ba, bana jin daɗi, hankali na na tashi har sai na gan shi. Maganar karatu kuwa shi yake ɗora mini, yana ba da gudumawa 100%, har ma ya fi ni son ya ga na yi karatu. Hakan ne ya sa ma muka kai tsawon shekara yanzu, saboda har mun shiga matakin level 2 a halin yanzu a karatun. Yanzu kuwa maganar ɓoye-ɓoye da nake na tafiyar da komai, ni da Kamis muke tafiyar da komai namu a ɓoye. Saboda haka in yayana zai zo gari ko kuma yana nan, to ba zai bugo min waya ba balle ma ya zo. Ita kuwa mama da mutanen gidanmu mun bugar da su ne akan abokin karatuna ne, saboda haka har cikin falon gidanmu yake shigowa, rabi karatu rabi hira. Ita kuwa mama idan har kana son karatu to da kai za ta yi. An ce tsautsayi in ya wuce wuni to lallai baya kwana, in ji masu iya magana Hausawa kenan. To haka ne, yau dai a ranar haka ta same mu muna cikin baƙin ciki ne da Kamis, mun yi tagumi cikin labarin labirarin makarantar mu. Ni kuwa banda tagumi har da hawaye saboda baƙin ciki. Ya ɗago kanshi ya kalle ni, Bilkisu ki yi haƙuri, ba na son ganin kukanki, abin ya tashi hankalin nan ne ya shafa. Wai ma sai da za a yi maka aure ka je ka zauna da matarka da kake so ba ka ce wai ni ya shafa. Bilkisu, na gaya miki na sanar da baba cewa ke ce yarinyar da nake so ba an ba ya ce kuma za a tura gidanku. Babanmu ai yana Lagos, ai yana zuwa ko? Na ɗaga kaina alamar eh, insha Allahu za a turo, kada ki damu. Kina ji ko so kike ni ma ki ganni a cikin damuwa? Wallahi Bilkisu, tunda aka sanar da ni wannan magana bani da kwanciyar hankali kwata-kwata. A nan da ya ci gaba da bani haƙuri da maganganu masu daɗi har na shiga aka shiga darasi na gaba. Kuma Bilkisu ki sani tun ranar da aka sanar da ni wannan magana bana cikin kwanciyar hankali kwata-kwata. Nan ya ci gaba da bata haƙuri da maganganu masu daɗi har dai muka shiga cikin darasi na gaba. Cikin gudu na iso gaban yayana na kama hannun shi, ya yaushe ka zo? Yana dariya da murmushi ya bani amsa da yanzu daga gida nake, aka ce kina makaranta, yanzu za a zo ɗaukar ki. Sai na ce to su bari ne zan zo na ɗauke ki. Ganin ya mayar da hankalin shi ga kallon baya ne yasa na juya nema. Kamis ne ya nufo inda muke ni da yaya, ya ɗan yi murmushi wadda za a iya kiran shi da na takaici. Bilkisu kenan, har yanzu kuna tare da Kamis ɗin kenan. Kai yaya, bacin kuma kai ka ce ka bar ni na kula shi, shine kuma yanzu zaka ce haka. Sallamar Kamis ne ta dakatar da mu daga maganan da muke. Dan sunkuya zai gaishe da yaya, mai sauri ya kama hannun shi suka gaisa. A nan da ya kwashe mu a mota sai gida. Wani abu da na lura da shi shine tunda muka shigo gida hankali na yake tashi saboda yadda na ga mama bata yi maraba da dawowa ta ba. Wannan al'amari ne ya tayar min da hankali, duk da dai na san mama ba mai biye mana ba ne mu zauna mu yi tashar holiya, amma ina matuƙar ganewa in har tana wata damuwa ko kuma ka mata laifi. Bayan na shige ɗaki ne na ajiye kayana, na dawo falon da mama take zaune, na zauna kusa da ita na dafa kujera. Mama, lafiya kuwa? Na ga kamar baki da lafiya. Lafiya ta kalau, ki tashi ki je ki samu yayan ki zai miki bayani. Gabana ne ya faɗi, na tashi da sauri na nufi falon su yayana. Ina shiga na same shi zaune, amma ya baje a saman kujera, hannun shi yana zaune ɗaya ɗaya. Na zo inda yake riƙe da jarida a saman ƙirjin shi da hannun shi a idanun shi a rufe kamar mai bacci. Na lallaɓo a hankali na zagaya, na sa hannu na zare jaridar da ke ƙirjin shi. Ya motsa irin na tashi daga baccin nan take na ji ya ce, Bilkisu. Na yi dariya na zagayo na zauna, ya gyara zama sannan ya fara magana da cewa, Bilkisu, dawo nan ki zauna. Ya nuna min wuri da ɗan yatsansa. Na dawo na zauna. Na matsu ne saboda kawai yanda Na nutsu ne saboda yadda na ga fuskar nan nashi babu wasa, babu wani abu. Ya gyaran murya ya fara matsowa gaban kujera, sannan ya fara magana. Bilkisu, ina so ki bani hankalinki da dukkanin nutsuwarki a tare da ni, ki saurare ni da kyau ki ji me zan gaya miki. Na san dole za ki yi mamakin gani na yau Laraba, tun da dai ba lokacin hutun ƙarshen sati ba ne. Na ɗago kaina alamar eh, ni ma kaina kuma na yi hakan. Ko baki san dalilin zuwa na ba ko? Na girgiza kai alamar a'a. Alhamdulillah, wannan tafiya da muka yi da na yi Bilkisu ta mamace da ke, ko kuma gaba ɗaya ka cokam in ce tafiyar taki ce. Na daɗa sun koyar da kaina ƙasa. Bilkisu, ina mai baki shawara, in baki manta da ke ba, na yi miki kashedi akan Kamis. Gabana ne mummunan faɗuwa, na ɗago da sauri na kalli yaya, ya ce ƙwarai kuwa na yi haka. Ya faɗi haka. To yau dai abin da nake hango miki shine ya faru. Ina hango miki wahalar da zaki sha a kansu. A taƙaice dai Bilkisu, iyayen Kamis sun zo nan gidan wajen mama, amma ba zuwa neman aurenki ba. Sun zo ne da ƙwaƙƙwaran kashedi, wato ki rabu da ɗansu, ɗansu ba zai taɓa aurenki ba saboda wasu dalilai nasu da suka kafa. Ni kuma ban ga laifinsu ba, illa ma gaskiya da suke da shi. Saboda haka yanzu ke ya kamata ki wa kanki faɗa, ki rabu da Kamis. Allah ya zaɓa miki wadda ya fi shi. To yaya, me suka ce da shi? Me suka ce ina da shi? Me ya aibu na? Wannan bai shafe ki ba, maganar manya ce, amma dai sun ce sun yi wa ɗansu matar aure, ki fita harkar shi. Saboda haka ni a halin yanzu ina mai tsayawa a kanki, ina kuma mai gargaɗi da hani a gare ki, da kuma shawara ta ta ƙarshe a gare ki, ki riƙe mutuncin ki kuma ki riƙe mutuncin gidanku ke ma, ki kiyaye tun kamin rayuka su ɓaci. Idan kuma kika bari ya kai ga rayuka sun ɓace. Ya shiru bai ƙarisa ba, saboda a halin yanzu haka hankalin mama ma a tashe yake, shine ta buga mini wai na zo. Yayi shiru tare da komawa kwanta akan kujera da sakin wani numfashi a hankali. Dan Allah Bilkisu, ina so na ga canji, kin ji? Ni a halin yanzu zan koma, dama ke kawai nake son na ga kin yi komai. Yanzu ke ma ki sama mini abinci in ci sai na tafi. Tun da nake zaune ko motsi ban iya yi ba sai yanzu na tashi na nufi cikin gida. Ina shigewa kicin, da kyar na iya kaiwa wajen ɗaya daga cikin drawoyin da suke wurin nan na jingina. Babu alamar komai a kai, babu kalar tunanin da ban yi ba. A lokacin da yayi maganan nan ji nake kamar mafarki, sai yanzu kuwa da nake jin maganganun suna shigowa ƙwaƙwalwa ta ɗaya bayan ɗaya. To yaya zan yi? Na yi tunani irin son da yaya yake mini da kuma yadda babanmu da mama da irin son da suke mini. Na yi tunani idan babanmu ya ji maganar cewa wai an aiko an ce na rabu da saurayi, wai sai sun yi mishi matar aure. Wallahi baba sai da ya riƙe ni, sannan kuma na yi imani za mu ɓata da shi. Nan da na taɓa bakina, sannan ya juya, na juya na ci gaba da abin da ya kawo ni kicin ɗin. Yau dai babu wani armashi a zuwan yayan nan nawa. Haka na raka shi bakin motar shi, jikin shi a sanye nema haka. Na ce to sai na zo ƙarshen sati Bilkisu. Wannan kenan daga littafin Kyautar Allah, littafi na ɗaya, littafin Mrs. Maryam Kabir Mashi. To a gefe guda kuwa na ɗaya ɓangare na labarin namu na Kyautar Allah, Kamis dai ya kasance ɗa ne a gidansu, shine kuma ɗa na farko. Wayyo, shine ɗa na shida a gidansu. Duk da dai gidan nasu mata huɗu ne, ‘ya'yan kuwa sun kai su 38 a gidan. Mahaifiyar Kamis ita ce mace ta biyu a gidan. Ɗakin su kuwa ‘ya'ya tara ne, shine babba. Kamis dai har ƙannen shi maza an yi musu aure, amma shi har yanzu ya ƙi amincewa da zaɓin da mahaifin shi ya yi mishi. Kamis shine ɗan da aka fi so a gidan, kowa yana son shi. Mahaifiyar shi kuwa ba ta ji sosai, sai dai idan aka yi magana da ƙarfi za ta ji. Ita kuwa ‘yar nan cikin unguwar Dala ce, a unguwar Dala take. Mahaifinta malami ne sosai, ta hanyar mahaifinta ne ma aka baiwa Kamis ɗin ita. Saboda yana ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran mahaifinta. Mahaifin Kamis, Alaramma Magaji, dogo ne mai haske sosai kuma mai kuɗin gaske, gashi kuma malami ne. Gidansu kuwa ƙaton gida ne saboda akwai masallaci banda islamiyya da suke wurin, ga sunan birjik. A can gefe guda kuwa akwai wani ƙaton falon da ake karatun allo, wani da yake koyarwa almajirai da 'yan unguwa. Amma Alaramma Magaji yana da al'ada ɗaya wadda Ita ce ta kasance ‘ya'yan shi ba su fita waje, ko da iya bakin gate ne ba za su fita ba sai sun yi shekaru 19, mata kenan. Su kuma mazan daga cikin gida suke karatu gaba ɗaya, a nan suke saukar su har su yi wani abu. Sannan babu ruwan shi da karatun boko, ya dai amince a koya musu karatun Hausa, shi ma saboda karanta wasiƙa. Mata kuwa da zaran shekara 15 yake aurar da su, suna shekara 15. Allah sarki rayuwa. Yayin da ya kasance mata kuwa shekara 15 kaɗai yake aurar da su. Wai a halin yanzu haka ya ɗan ƙara musu shekara, ya ƙara musu shekaru, da zaran sun shekara 12, 13 yake yi musu aure. Sannan har yanzu ga 'ya'yan shi nan mata ba sa karatun boko, sannan ko ƙofar gida ba sa fita, baya barin su. Gashi kuma da wata irin al'ada wadda ita ce in zai aurar da ɗiyar shi ya mace, sai dai mata su shiga, ana shigowa ɗaukar tabarma, ko hakan ma ba za su yi tunanin komai ba, sai dai idan sun ga goro a ce ɗaurin auren su ne, ko kuma a ce ɗaurin auren wance ne. Haka al'adarsa ta kasance shi kuma. Saboda yakan ɗaura wa jama'a aure da dama, ke da ganin mijinki sai a ɗakinki. Mazan gidan ko yakan kira su ne ya ce musu ya musu zaɓin ‘yar gidan wane, ‘yar gidan wane. Idan Allah ya kai mu ranar kaza za a ɗaura aure ko ranar Juma'a. Yakan faɗi haka kuwa idan ya rage saura kwanaki 5 ko kuma 6 ne a ɗaura aure. Kuma ba za ka ga matar ba sai an kai ta ɗakinka. Yana zaune ne haka yake yanke hukuncinsa. A yanzu kuwa zamani ne wanda ya sassauta wa mazan nan, yakan kira su ya ce ya yi musu mata, amma in kana da wata budurwar ka kawo nan da sati ɗaya, idan kuma babu sai kawai ka ji an ɗaura ma aure. Irin wannan manya-manyan malaman ne ga sunan kuwa masu kuɗin gaske. Asalin alaran ma Magaji kuwa almajiranci ne ya kawo shi garin Zamfara, har shi ma ya zama malami, wadda shi kanshi matar shi ta farko 'yar garin Kano ce, ta biyun kuwa Babar Kamis ita ce 'yar uwar shi 'yar Zamfara. Yanzu kuwa yakan bar 'ya'yan shi maza su yi primary school da secondary school, shi ma domin su iya ƙirga kuɗi a kasuwa. Yana da manya-manyan shaguna a kasuwan Kantin Kwari, yana da kuma wasu a bakin asibitin Murtala, wadda duk 'ya'yan shi ne a ciki, sai kuwa wadda Allah ya sa zai ci a jikin shi. Yanzu haka 'yan matan gidan su Badariya ba su fi shekara 16 ba, saboda su ɗin ma sun ɗan girma ne da shekara 5, don dai kawai mun yi karatun allo ne a tare da su a islamiyyar gidansu. Sun girman da shekara nawa kenan, 5, bibbiyu kai. Shi yasa muka zama ƙawayen juna, in dai ba kamar gidanmu ba to baya barin su su je ko ina, sai dai a sace in bai sani ba. Wannan kenan. A gefe guda kuwa al'amari ne ya mana tsananin tsananin tsamari, saboda mahaifin Kamis da kanshi ya samu babanmu lokacin da ya zo ce ya ja mini kunne kan na rabu da ɗan shi naƙi. Ya ce ba dan baya son ya wulaƙanci ba da kuma ɓata zumunci ba, da zai ɗauki mummunan mataki, saboda wai rayuwarmu bata zamo iri ɗaya ba. Jikokin shi za su fito zakka a cikin jikokin nan, da haka baya buƙata. Allah sarki, baba ya kira ni ya zaunar da ni nesa da shi na zauna, yayi kamar zai kwanta a kujera sannan ya soma magana. Bilkisu, na amsa da na'am baba. In cike da tsananin fargaba. Bilkisu, kin bani mamaki da har zaki iya sauraron ƴaƴan, zaki tsaya sauraron irin waɗannan mutane waɗanda suke dankwafe wa ƴaƴansu ƙwaƙwalwa su takura su a rayuwa, wai kuma a hakan su suna ganin wai so ne. Bilkisu, rayuwarmu da nasu ba iri ɗaya ba ne, kamar yadda mahaifin shi ya nuna. Na amince da bayanin shi kuma, saboda haka ina so daga yau sai yau ki daina sauraron shi, gaisuwa ma bana buƙatar ku yi ta tunda ba muharramin ki ba ne, ba dole ba ne. Bilkisu, kada ki kuskura ko da ba a yi a cikin wani abu a unguwan nan ba, dan ba a yi wa yayunki mata aure ba, shi yasa ba dan haka ne na hana ki tsayawa da samari ba, a'a ba ni da wannan. In yanzu kika samu miji na gari wadda hankalin shi ya mini komai yayi, zan aura miki shi, su kuma lokacin da suka gama karatu su yi aure. Bayan ya yi mini nasihohi ya ce zan yi mamaki idan har na bi maganar shi. Na tashi na tafi.
Yaya na ɗaki ne sallama na shiga na zauna tare da tagumi. Yaya na kishingiɗe a saman gado, ya taso ya zo inda nake. Ya dai Bilkisu? Ya zan yi ne na rabu da Kamis ba yaya, alhali kuma yanzu muka fara shakuwa da shi ta hanyar haɗuwa a makaranta. Yaya, ina matuƙar jin wani irin yanayi. Kamis na matuƙar sona. Bilkisu, ya isa, ya isa. Abinda nake so ki gane fa abu ɗaya ne. A duniyan nan soyayya ta ƙunshi abubuwa uku ne. Na farko, shi wadda zaki aura yana son ki. Na biyu, iyayen shi su soki. Na uku, idan yana da 'ya'ya su soki. In kuma babu, to ya kasance 'yan uwan shi na jini suna son ki. Kin ga abu ukun da ta kunsa kenan wadda zai kasance a cikin aure. To ke kuma kin samu matsalar har ɓangare biyu, iyayen shi da 'yan uwan shi ba su son ki. Na sa kuka, yaya girgiza kan shi, tashi ki bani waje a nan, shashashar banza. Na ga alama so kike nema ki haukatar da ni, don kin san bana son ɓacin ranki, to ya ishe ni. Ya tashi cikin sauri shige ban ɗakin shi, hankali na ne ya ƙara tashi ne kuma na koma ɗakin mu na kwanta. A nan take na fara tunani, lallai kam Kamis duk da 'yan gidanmu da 'yan gidansu sun juya mini baya. Na murgina na yi da ciki tare da rungumar filo, na mayar da numfashi, na mai da idona na lumshe. A take na ga Kamis a tsaye a wajen da ya kira ni jiya, yana murmushi. Na tashi haka na kasance a wani irin yanayi. Kamis dai fari ne shi, amma ba irin farin nan mai jabau ba. Dogo ne shi kuma mai wani tsawon baƙin gashi sosai, yana da wushirya a gefen haƙoran shi, ga ƙasin banna a fuskan shi mai kyau wanda ya kwanta lif lif. Wannan idanuwan shi nan sun fito sosai, saboda haka da zaran ya kalle ni zaki ga tamkar zai yi kuka ne. Kamis yana da fara'a, murmushi koyaushe in ka hango shi. Lallai na amince na ɓata wa yayana rai, saboda ko sallama bai mini ba da zai koma Abuja, sai dai kawai na ji labarin ya tafi. Husaina ce take ce min yaya ya tafi. Ƙarfe 5 na yamma sai ga Kamis a gidanmu. Gabana ne ya dinga faɗuwa saboda na san mama tana gida. Mama muna nan a falo zaune yana koya mini karatu na assignment ɗin nan, sai kawai mama ta shigo ta nemi kujera ta zauna. Gaba ɗaya hankalinmu a tashe yake koma wajenta saboda faɗuwar gaba. Duk da kuwa ban shiga zuciyar Kamis ba, amma na san abu ɗaya muke ji a lokacin. Bayan da ta zauna ne ta ce, Kamis. Ya ce, na'am mama. Ina so gaba ɗaya ku ɗago hankalinku, ku bani hankalinku kai da Bilkisu. Ya ce, to mama. Kamis, tun daga ranar da kuka baka taɓa ganin canji daidai a fuskata ba ko kuma ‘'yan uwanta maza da mata. Haka ne mama. To alhamdulillah, a gaskiya tun farkon hulɗarka da ita, in dai ba ta karatu ba ce, ban amince da ita ba ko kuma na yi ƙoƙarin tsayar da ɗiyata. Saboda hakan ina da iko da ita, zan iya hana ta tunda ni na haife ta. Amma wani abu, ba ni da matsayin haka, har gashi a yanzu abin nan ya yi nisa a wajen ku. A wajena ba shi da wani nisa, zan dakatar da shi, ko kuma in ce yanzu zan iya dakatarwa. Ba wani abu ba ne, kuma babu batun cin zarafi ko ɓaci. Domin maganganun da mahaifinka ya zo gidan nan ya aiko da su da wadda ya zo da kanshi sun min zafi. Har ta kai ga ya zo da kanshi bayan saƙo da ya bayar. Idan dai ba dalilin hakan ba, me zai sa shi na ƙin haka, na ƙin son ka auri Bilkisu? To ni idan har shi bai gaya maka dalili ba, ni zan gaya maka. Ke kanki Bilkisu ba a taɓa gaya miki dalilin da yasa aka ce ki rabu da Kamis ba, an dai gaya miki. To yau za ku ji dalilin da aka ce ka rabu da ita. Zan gaya muku dalili. Dalilin kuwa ina so ku da kanku ku shaida. Idan kuwa kuka ƙi, to ni zan ɗauki mummunan mataki a kanku duka. Kamis, ka nitsu ka sani, mahaifinka ya aiko, ya yi aike, ya yi aike har ya zo da kanshi. Amma duk maganar ɗaya ce, ita ce Bilkisu ta rabu da ɗanshi, baya so. Bilkisu ta rabu da ɗanshi, baya son ƙara ganin ku kuna hulɗa tare, balle kuma hulɗan auratayya ta shiga tsakaninku. Ba tare da ka ji dalilin da yasa ake so ku rabu ba, amma wannan duk akan dalilin shi guda biyar, waɗanda kuwa ko ƙanwarka aka gaya wa su zaka ji zuciyarka ta maka ƙuna. Ƙanwarka dai kaga a dole sai ka raba ƙanwarka da wannan saurayin nan nata da ake haka da shi. Dalili na farko ita ce, wayo Allah, aikuwa ne ɗan Hamza da gudu na toshe kunne na na fece daga ɗakin saboda bana son jin dalilin. Da gudu na fice daga ɗakin saboda bana son jin dalilin, bare na ji abin da zai tayar min hankali ko ya ɓata min rai akan Bilkisu mai gadon zinari. Wayo Allah, wayo Allah. A nan zan dasa aya, sai dai a yi mini uzuri saboda jin dalilan ɗin da kuma menene dalilan nata da abin da ya sa har uban yaƙi.
Sai mu je zuwa a cikin littafin Kyautar Allah, littafi dinjin yadda za ta kasance. To ni dai ɗan Hamza a nan nake cewa alhamdulillah ala kulli halin. Kun ji yadda littafin Kyautar Allah ya ɗauko zafi. Kada ku manta fa, littafin Kyautar Allah littafi ne da Mrs. Maryam Kabir Mashi ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa da tunatarwa. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa da nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Idan muka yi lissafi a nan dai, abin da ya ƙara firgitar da su dukansu, kun ji dai dukansu sun firgice. Amma menene ya firgitar da su? Abin da ya ƙara firgitar da su ɗin dai da dai sauransu, sai mu je a cikin littafi na biyu.